Da alaƙa da gwamnatin jiha a center, kuɗaɗen su ga yadda ake aiki da shi na tarayya ne tsakanin su da gwamnatocin jihohinsu da abubuwa da dama. Waɗannan suna cikin abubuwan da tabbas majalisa za ta duba, da kuma maganar ita kanta tsayawa takara. Shin akwai buƙatar a bawa mutane dama su tsaya zaɓe ƙashin kansu, abin da ake cewa independent candidates? Shin maganar ita kanta Electoral Act, yanzu duniya ana ta ci gaba maganar tsarin zaɓe na electronic voting. Shin Na'ura, eh.
Wato zaɓe ta hanyar amfani da na'ura.
Shin Najeriya muna ganin lokaci yayi da ya kamata a amfani da harkar na'ura? Shin akwai ma waɗanda suke ikirarin a bawa ɗan Najeriya dama wanda yake zaune a New York, nan muna zaɓe a Najeriya, can ma akwai musu akwatuna, 'yan Najeriya su jefa ƙuri'a kuma a kawo ƙuri'unsu a ƙirga a Najeriya?
To kamar
Waɗannan suna cikin abubuwan da za mu duba.
To kamar waɗanne jihohi ne za su shiga wannan taro da za ku yi?
Wato tsarin da Majalisar Tarayyar Najeriya ta yi a wannan karan ƙarƙashin jagorancin shi shugaban kwamiti ɗin, Right Honorable Abdullahi Idris Wase, Ahmed Idris Wase, shine mun yi ƙoƙari an rarraba shiyoyin, ba kamar yadda aka saba yin su a tara jihohi kamar 10 ko 15 a Kaduna, ko a tara jihohi kamar 10 ko 15 a Enugu, ko a tara jihohi kamar 10 ko 15 a Maiduguri. A'a, wannan karan mun yadda a tura tsarin ya je kusa da jama'a. Saboda haka mun ƙirƙiro sabbin cibiyoyi na a yi wannan zaman domin a bawa jama'a dama ta kusa-kusa da za su iya zuwa, musamman a yanayin da ake ciki na tsaro, na rashin tsaron nan, yanayi da ake ciki na rashin kyawawan hanyoyi da irin abubuwan da ake hali na rayuwa kansa. Muka ga ya dace a kawo al'amarin kusa da jama'a. Saboda haka akwai cibiyoyi da yawa a ƙasar nan, nan arewa kaɗai muna da cibiyoyi sun kai guda uku.
To nan Kano guda nawa, jihohi nawa ne za su?
A nan Kano akwai jihohi guda huɗu, wadda Kano ita ce take ɗaukar nauyin abun a nan yanzu, wato ta zama kamar host state. Akwai jihar Kaduna, akwai jihar Jigawa, akwai kuma jihar Katsina State.
To kamar wani tabbaci al'ummar Najeriya za su samu, musamman ganin yadda ake wannan zagaye suke faɗar ra'ayoyinsu, na ganin cewa ko kun koma majalisa za ku yi abin da ya kamata a girmama wannan ra'ayi nasu, kuma har ta kai ga cewa an yi wa kundin tsarin mulkin kwaskwarima ya fara aiki?
Wato wani abu dai da yake da muhimmanci da ya kamata 'yan Najeriya su yarda. Dukkaninmu nan jama'a suka zaɓo mu, kuma kowannenmu nan yana da haƙƙi ne ya sauke nauyi na jama'a da suka zaɓe shi. So ina so 'yan Najeriya su sakankance, su samu gamsuwa cewar wakilansu ne, jakadunsu na amana wadda suka zaɓa su wakilce su a tsarin mulkin ƙasar nan a majalisa, su ne suke da haƙƙin yin wannan hidima. Saboda haka ina tabbatar wa 'yan Najeriya cewar abin da za mu yi zai zo daidai da abin da mutanen Najeriya suke sha'awa ne Najeriya ta zama. Sannan bayan haka, tsari ne wanda in ka duba misali a ƙarshe za ka ga akwai jihohi, majalisun jihohi su ma suna da haƙƙi, wanda bayan duk mun yi wannan abun a matsayinmu na matakin majalisar ƙasa, majalisun jihohi suna da haƙƙi su ma su duba. Sai duk abin da za mu yi nan ba zai samu tasiri ko karɓuwa ko yiwuwa ba sai an sami yarjewar aƙalla kashi 2 bisa 3 na adadin yawan majalisun jihohin tarayyar Najeriya.
A ƙarshe, ranka daɗe, batun nan da ka kawo yana da muhimmanci na ɗaya biyu bisa uku. Kullum idan aka yi wannan tsari ana zargin majalisun jihohi ba sa taɓuka abin da ya kamata kamar yadda ku kuke tsayawa ku yi. Wannan kuma ana alakanta shi da yadda suke zama kamar wato 'yan amshin shata na gwamnoni. Akwai rawar da majalisar Najeriya ko ta tarayya za ta iya takawa wajen ganin cewa abin da kuka yi ɗin nan na ra'ayin mutane kuma ya dire har majalisun jihohi ɗin nan?
To baka da wata rawa da za ka taka illa tun da tsari ne ake na dimokuraɗiyya, kowane tsari yana da salon yadda ya kamata a yi shi. Ina ganin akwai haƙƙi na 'yan Najeriya da suka zaɓe mu, akwai haƙƙi akan irin ku 'yan jarida, akwai haƙƙi akan ƙungiyoyi masu zaman kansu su yi amfani da wannan makamin da ake magana na maganar tuntuɓa, wato lobby. Shi lobby a tsarin majalisa ko ina a duniya halal ne. Saboda haka 'yan uwanmu 'yan Najeriya, musamman wanda suka zaɓe mu, akwai buƙatar su daɗa tuntuɓar wakilai a majalisun tarayya, su tuntuɓi wakilansu, musamman shugabannin al'umma, sarakunan gargajiya, gwamnonin kansu da waɗanda suke da haƙƙi na buƙatar a yi musu gyara a cikin tsarin mulkin nan. Akwai buƙatar su je kusa da 'yan majalisu a kowane mataki. In suka nuna musu buƙatar su kenan, ina da kyakkyawan zaton cewa ɗan majalisa ba zai bijirewa abin da jama'arsa suke da sha'awa ba. Fatanmu shine wannan tsarin mulki da za mu duba a wannan karan ya ba wa Najeriya yawa yawan tambayoyin da ake da shi na zaman mu ƙasa ɗaya, mutane al'umma ɗaya, Ya ba da amsoshi ga irin tambaye-tambayen da ake so a yi.
Wato ba da amsoshi.
Kuma wannan tsarin da za mu zauna yanzu, dole jama'a su yarda shine kaɗai ansa na 'yan Najeriya su haɗu su tattauna matsalolin da suke Fuskantar ƙasar ta fuskar tsaro, ta fuskar diplomasiya, ta fuskar siyasa, wanda yake ƙunshi a cikin kundin tsarin mulki. Masu tunanin wai ka kira wani sabon zama irin, what do you call it, national conference ko wani national Taron ƙasa, duk waɗannan abubuwa ne wanda ba sa cikin hurumin tsarin mulkin Najeriya.
Taron ƙasa.
Taron ƙasa gashi a zaune, domin kana da majalisar ƙasa da jama'ar Najeriya suka zaɓa. Dukkanin wakilan al'ummar Najeriya ne. Maganar ka kira wani taron ƙasa ko ka tara wasu 'yan jarida, lauyoyi ko wasu masana su zo su bawa Najeriya amsa, to kundin tsarin mulkin Najeriya bai san wannan ba. Wannan shine abin da kundin tsarin mulki ya sani, kuma shi jama'a ya kamata su yi haƙuri, su yi mana addu'a, Ubangiji Allah ya ba mu iyawa domin a tabbatar da an biya bukatun al'umma a daidai wannan tsarin da muka samu kanmu.